To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu a wannan shafi na mai albarka, barkanmu da warhaka, da fatan mun kasance da ku cikin ƙoshin lafiya, muna yi muku fatan alkhairi. To a gurguje yau dai muna ɗauke da wani zazzafan update dangane da abin da yake faruwa na maganan watan kai almajirai Abuja domin gabatar da karatun Alƙur'ani wanda aka kira shi da mene Quranic Festival. Wanda wannan abu ya jawo cece-kuce sosai a social media ta ɓangaren su malaman da ɓangaren mabiya da ɓangaren dai da dama kawai, wanda kowa yana faɗin ra'ayinsa. Kuma wannan abu ya fara ne tun lokacin da watan ɗan gwagwarmaya wanda aka fi sani da Bello Galadanci ya fito ya tofa albarkacin bakinsa a kai na cewa lallai lallai gwamnatin Tinubu tana yunƙurin yin wani yaudara ta hanyar amfani da malamai, ta yadda za a amfani da watan malamai wajen a jawo ra'ayin almajirai a kai su Abuja domin a gudanar da watan karatun Alƙur'ani, wanda idan lokacin siyasa Allah ya kai mu nan gaba za a yi amfani da wannan abun wajen nuna ma wanda suke da alaƙa da siyasar Najeriya na ƙasashen waje cewa Tinubu ko ya ci zaɓe ko bai ci ba, lallai shi ya ci wannan zaɓe. Ma'ana za a yi amfani da wannan taron wajen nuna cewa har yanzu Tinubu yana da mabiya a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Wanda shi dama ɗan Bello yana daga cikin babban aikin da yake yi a yanzu shine ƙoƙarin wayar ma mutane kai da nuna mutane gaskiyan abin da yake faruwa na zalunci da makirci na wannan gwamnatin Najeriya. Yanzu dai ba tare da na cika ku da surutu ba, idan kun biyo mu cikin wannan bidiyon za ku ga yadda muke ɗauke da series. Idan muka ce series muna nufin watan bidiyo daki-daki na mabambantan ra'ayi na mutane daban-daban daban-daban. Da haka yanzu dai ku gyara zama, ku zauna da kyau, mu da ku mu kalla tare da ku mu ga abin da yake faruwa. Kada ku manta ku danna mana subscribe kuma na share wannan bidiyon domin saƙon ya kai inda muke so. Mun gode, mu kalla tare da ku. Da haka yanzu dai bari mu fara da watan Abis Fulani mu ji irin abin da ya zo mana da shi, daga nan kuma sai mu je mataki na gaba. Mun gode.
A yi shi. A farko jama'a ku zama magana akan Quranic Festival, wato bikin Qur'ani da za a yi wata mai zuwa a Najeriya, wanda har yanzu yana da cece kuce a arewacin Najeriya. Wasu na ganin da cewa Baba Bola Ahmed yana son amfani da shi ne wajen yin campaign, wasu na cewa abu ne mai kyau, wasu na cewa biɗa ne babu kyau ko ba sa bin goyon bayansa. Wanda ba sani ba, ranar 22 ga watan Fabrairu za a yi Quran Festival da za a yi a National Stadium da ke Abuja. To a taƙaice ma me Quran Festival ɗin kuma me yasa za a yi shi? A farko da kamar ku sani shine wannan Quran Festival ɗin fa biki ne na karatun Qur'ani. A inda ɗaya daga cikin manyan organizers ɗin wato Sheikh Balalo ya ce fa an lura cewa akwai bambancin makaranta a Qur'ani a Najeriya, kuma sannan ƙasar Najeriya ce ƙasar da tafi kowace ƙasa yawan mahaddata Alƙur'ani a duk duniya. Da kuma bugu da ƙari in ka duba a Najeriya fa akwai bambancin aƙidu, 'yan izala ne, 'yan shi'a, 'yan Tijjaniya, amma dai abu da ɗaya da kowa ya yarda da shi fa shine karatun Alƙur'ani. To shine aka haɗa wannan biki na Qur'ani da nufin tattaro masu makarantar allo, masu karatun musabaka na Islamiyu, Yarabawa ne, Inyamurai da kowace kabila suke a Najeriya, a zo a yi baje kolin karatun Alƙur'ani. Daga dai ana son kowa da kowa da kowane ɓangare a Najeriya ya zo a yi karatun Qur'ani a yabawa juna. Kuma ta ɗaya ɓangaren abin da ya ce ku ce fa shine wannan magana ta fa Qur'an Festival fa bata zauna mutane da yawa a zuciyarsu. Domin wasu na ganin da cewa fa ana so a amfani da wannan Baba Bola Ahmed yana so ya amfani da wannan malaman ne domin ya campaign ɗin shi na zaɓe mai zuwa. Kuma ko har yanzu da nake magana ni na sani hukun sani akwai malaman da ake zargi da cewa fa ba sa Baba Bola Ahmed Tinubu suke wa aiki, duk abin duk azin da su sai yayi daidai da ra'ayin Baba Bola Ahmed Tinubu suke yin shi. Dai wa'azi ya saba Baba Bola Ahmed to ba za su yi ba. Akwai malamai da yawa da suka to suka barranta kansu da wannan Quran Festival da suka ce fa hadha bid'atun dalala, wato wannan biɗa ce. A taƙaice dai wasu na ganin da cewa fa wannan Quran Festival din abu ne mai kyau a yi shi, me laifi da taro masu karatun Qur'ani na Najeriya baki ɗaya. Wasu na ganin da cewa biɗa ne, wasu na ganin cewa Baba Bola Ahmed Tinubu yake so ya amfani da malamai wajen campaign. Shin me ra'ayinku? Mu haɗe a comment section. Allah sa.
To Malam Abis Fulani mun gode. Yanzu kuma saura mu ji daga bakin ɗaya daga cikin wanda suke da ruwa da tsaki akan wani al'amari. Wato ɗaya daga cikin manyan almajirai ko kuma malamai ko kuma in ce alarammomi wanda suke mahaddata Alƙur'ani, wanda ake cewa wannan abun za a yi domin su ne, wanda ake ta ƙaryan cewa za a jawo su a jiki a yi abun dan su ne. To tsaya mu ji shi kuma menene nashi ra'ayin. Ku biyo mu ciki mu ji abin da yake faruwa. Mun gode, kada ku manta a danna mana subscribe a mana liking wannan bidiyon.
Diyar wasiƙa ce zuwa da dukkan wani ɗan. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Wannan buɗaɗɗiyar wasiƙa ce zuwa da dukkan wani ɗan ƙungiya akan wai taron da suka ce za su tara mahaddatan Alƙur'ani dubu kaza.
Da kunne na na ji a wani clip na wani bidiyo, shi shugaban ƙungiyar yana cewa wai za mu gayyato har da alarammomi na tsangayu masu karatun gargajiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ittaqillah. Na farko dai mu ne almajiran tsangaya, 'yan tsangaya, ko mu ne mahaddata alƙur'ani duk inda aka je a duniya. To ba ma goyon baya, ba ma so. Tun can ba ku san da mu ba, sai yanzu ku ce za ku yi inviting ɗinmu. Ba ma so, mun ji gargajiya ne. Ƙur'an dai da kuke karanta irinsa muke karanta, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi, sai bambancin ƙira'a. Ba ma goyon baya dukkan wani almajiri ɗan tsangaya, kuma mu ne dai, mu ne mahaddata Ƙur'ani na gaskiya. Mu ne a cikinmu ne yau in aka ce Ƙur'ani ya ɓace, mutum ɗaya tak zai zo ya rubuta tun daga Bakara har minal jannati wan nasi. Wallahi a tsangaya ne kaɗai zaka samu wannan. In 100,000 nawa kake so a tsangaya zaka samu mahaddata, amma babu wata ƙungiya da zaka je ka samu mahaddata. In suka taro mutum 1000, zaka samu mutum 900 duk ba mahaddata ba ne. Wani ya sauka, wani ya yi laushi, amma 900 nan duk ba mahaddata ba ne. Ba ya goyon baya ko kaɗan. Tun da ba ku san amfani ba sai yanzu da za ku siyasar ku. Ba ma, mu ba 'yan siyasa ba ne. Malamanmu na tsangaya ba 'yan siyasa ba ne. Malamanmu ba sa zuwa gidan gwamnati, malamanmu ba sa zuwa gidan sarakuna, malamanmu ba sa zuwa gidan masu kuɗi. Yanda Allah ya ajiye su a zaure sai karantar da al'ummar musulmai, 'ya'yan mutane, haka suka tsaya. Kuma haka Annabi ya ce, ba a san malami da zuwa gidan mai kuɗi ba, ba a san malami da zuwa gidan ɗan siyasa ba. Shi shugaban ƙungiyar nasu fa, wai nake ji yana magana har da masu karatun gargajiyar nan, wai da yin tsangaya yake. To ka ji tsoron Allah. In za ku yi ƙungiyancin ku je ku yi, amma mu ba 'yan ƙungiya ba. San Allah, san manzon Allah, riƙo da Alƙur'ani, riƙo da waliyan Allah, bayan Allah ya ishe mu komai wallahi. Ba ma so a bar mana kayar mu haka. Tsangaya ita ce komai namu. Saboda haka a kiyaye. Kar wanda ya kuskura ya zo ya yi invite ɗin wani tsangaya, ba ma goyon baya ko kaɗan.
To masha Allah, wannan daga bakin Alaramma Gwani kenan, Allah ya saka masa da alkhairi. Idan kuka biyo mu a cikin bidiyon dai, sannan yanzu kuma za mu kai ku zuwa ga watan ɗan gwagwarmaya kuma soja, wato wanda aka fi sani da Malam Adamu Ashaka, shi kuma za mu ji shi ma menene ra'ayin shi akan wannan al'amari. Ku biyo mu da cikin wannan bidiyo, muna muku fatan alkhairi, sannan kada a manta a mana sharing, a mana subscribe idan ba a yi ba, sannan a mana liking domin saƙo ya kai inda ake buƙata. Bismillah, mu je zuwa.
Guda 60,000 a Abuja. Sannan kuma za a yi wannan taron ne kafin azumin watan Ramadan. Dalilin yin wannan taron, yadda shi shugaban ƙungiya Sheikh Bala Lau ya yi bayani, ya ce saboda a haɗa kan al'ummar musulmai. Haka ya faɗa. Saboda ba abun da yake haɗa kan al'ummar musulmai kamar Alƙur'ani. Na ce wannan gaskiya ne. Ga aya a suratul Nisa'i, Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, in dai ku masu imani ne, atiiu Allah wa atiiur rasula wa ulul amri minkum. Yace fa in tanazatu fi shay'in farudduhu ila Allah. In kun samu wani saɓani, in kun samu wani saɓani a cikin wannan addini, wannan ya ce kaza, wannan Allah ya ce farudduhu ila Allah, to ku koma littafin Allah da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a warware matsalar. So amma tara alarammomi daga wurare daban-daban a haɗu a Abuja a yi karatun Ƙur'ani a watse, kowa ya san inda dare mar. Haka Allah yake nufi da wancan ayar. Sannan kuma shi wannan taron, dan a tarihin ƙungiyar Izala ba a taɓa yin irin wannan taron ba, yana da kyau mutane su sani, ba a taɓa yin irin wannan taron ba a tarihin ƙungiyar Izala. A ce a tara alarammomi a Abuja na wurare daban-daban na ɗariƙa, ba a taɓa yi ba a tarihin ƙungiyar Izala. Ba a taɓa yi ba. Sannan shi yin wannan taron a yi karatun Ƙur'ani na awa da shi ma sunna ne? That is the question. Sannan kuma bayan Sheikh Bala Lau ya yi wannan bayanin da kwana 2, ya ga ɗan Bello, kowa san waye ɗan Bello. Ɗan Bello ya sha yin bincike akan abubuwa da dama a Najeriya kuma su tabbata, especially abun da ya shafi 'yan siyasa. Saboda haka yanzu tunda ya yi akan ƙungiyar Izala ko akan malamin addini, bai kamata mu bar maganar nan ta wuce haka ba. Allah ya ce wa in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu, if any wrongdoer come to which any new, Allah ya ce verify it, fatabayyanu, verify it, analyze.
Saboda haka dole za mu yi analyzing mu ga maganganun ɗan Bello akwai gaskiya a ciki ko babu. Abu na farko, mahaddatan Alƙur'ani guda 60,000 a wannan ƙangi da ake cikin na talauci a Najeriya, su daga wurare daban-daban su je Abuja. Abu na farko, duk lokacin da ka gayyaci mahaddacin Ƙur'ani ya zo wuri, abu na farko wallahi ka biya mar kuɗin mota ko ka biya mar kuɗin jirgi, dan wayansu sun fi ƙarfin su a mota da jirgi da jo diriya, dan akwai manyan malamai a ciki. Sannan magana na biyu kuma, idan suka zo Abujan, a ina za su sauka? Hotel mafi araha a Abuja shine ka biya naira 30,000. 30,000. Idan ka yi lissafi, in za ka biya 30,000 30 sau 60,000, zai baka biliyan 1 da miliyan 800. Waye zai ɗauki nauyin biya musu kuɗin hotel? Sannan idan za su ci abinci, mahaddatan Ƙur'ani 60,000 a lalace, duk lalacewa Abuja, duk manejin da za ka yi ka ci 10,000, wallahi sai ka ci 10,000, 3,000 da safe, 3,000 da rana, 4,000 da dare, 10,000. 10,000 sau 60,000 zai baka miliyan 600. Ga miliyan 600, ga biliyan 1 da miliyan 800, zai baka biliyan 2 da miliyan 400. Ƙungiyar Izala za ta ɗauki nauyin malaman nan. A ina ƙungiyar Izala biliyan 2 da miliyan 400 za ta ɗauki nauyin wa'annan mahaddata Alƙur'ani? In kwana ɗaya fa za su yi kenan. Kun ga in za su yi kwana 2 za a kashe biliyan 4 da wani abu. Idan za su yi kwana 3 za a kashe wajen naira biliyan 7 za su kashe a cikin kwana 3, abincin da za su yi da hotelin da za su kama kaɗai. So idan ƙungiyar Izala za ta ɗauki wannan nauyin, yadda muke fama da talauci a ƙasar nan, me zai hana ƙungiyar Izala ta taimaka wa al'umman da suke kwana ba ci ba sha, ga marasa lafiya a asibiti? Me zai hana su taimaka wa jama'a da wannan kuɗaɗen? Bai fi su gayyato wayansu alarammomi a zo a yi karatun Ƙur'ani na kwana 2 ko 3 ko a watsai ba? Ko a wurin Allah wanne ne zai fi? Sannan magana na biyu kuma, ba na tunanin ƙungiyar Izala tana da kuɗin da za ta kashe a wurin ɗaukan wayannan mutane mutum 60,000. Jama'a, ƙungiyar Izala ba ta da kuɗin da za ta iya ɗaukan wannan, kuma ko tana da shi wallahi ba za ta yi ba, ya dace wani abun da kuɗin ba za su yi ba. Saboda haka akwai ƙamshin gaskiya a maganar ɗan Bello. In ba gwamnatin tarayya ba, duk Najeriya babu wani mai kuɗi ko Aliko Dangote wallahi bai isa ba. Wannan taron da za a yi jama'a, ko kwana 2 za a yi, an kashe kuɗin da ya kai naira biliyan 3 zuwa biliyan 4, ya kashe kuɗin da ya kai biliyan 4 zuwa biliyan 5. A ina ƙungiyar Izala za ta samu wannan kuɗin? Idan kuma wannan abun ya tabbata da gaske ne Bola Ahmad Tinubu yana so ya amfani da malaman addini don 2003 Bola Ahmad Tinubu ya yi amfani da malaman addini wurin cin zaɓe. Saboda kwasan arewa ne suka zaɓi Tinubu, mu kuma arewa saboda son addini mu aka yaudare mu da musulun musulun ticket. To yanzu yan Najeriya jikinsu ya gaya musu, kowa ya gane yaudara ne, ƙarya ce. Babu wani malami yanzu wanda ya isa ya zo ya convincing mutane cewa musulun musulun ticket addini ne. Wannan ƙarya ne, ta bayyana ƙarara ƙarya ne tun lokacin da mu mun faɗa. So haka Tinubu yana so ya amfani da wannan da shi ɗan Bello ya yi bayani. Idan ya amfani da wannan, ko da a ce ya yi maguɗi a zaɓe, don Tinubu wallahi har a ransa shi kanshi ai ɗan siyasa ne, ya san siyasa, shi kanshi ya san in dai ƙuri'a zai bai sai ƙara cin shugaban ƙasa a Najeriya ba. Shi ne zai amfani da arewa, saboda arewa mu muka biya, an san mu muna son addini, muna jin maganar malaman mu. Shi ne za a amfani da malaman addini kafin ma siyasan ta zo ta a zo a shirya wani abu wanda ko da an yi magudi ko wani abu, yadda shi dan Bello ya bayani, idan aka ci za a accusing din Tinubu da yan arewa ba za a fito da wa'annan bidiyon a yi amfani da su. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan har wannan maganar da gaske ne, ko shakka babu malamin ƙungiyar Izala da sauran malamin sauran masbawai kun ci amanan al'umman ku, wallahi tallahi kuma Allah ba zai bar ku ba. Wani irin cin amana ne wannan? Wani irin cin amana ne wannan? Wallahi talakan Najeriya abun tausayi ne. Talakan Najeriya abun tausayi. Sojoji su kare azzalumin shugabanni, 'yan sanda su kare azzalumin shugabanni, DSS su kare azzalumin shugabanni, sannan kuma malaman addini a ce sun zo suna kare azzalumin shugabanni. To me kuma ya saura? Talaka fa Najeriya bai da kowa in ba Allah ba. Dama malamai ne ake tsammani, malamai ne muke tsammani from Quranic point of view, Islamically, idan abu ya faru za su tsaya su ce ayi kaza shine kaza, gaskiya ayi kaza. To kuma malamai masu dawo bayan gwamnati sun daura azzalumin.